Ruwa mai ƙarfi a Jabalia Camp, ma'ana a Palestine kenan, wanda ya jawo ambaliya sosai wanda ka iya zuwa gwiwar kafar ɗan adam. Shi da wannan ruwa ya samu ne ranar 12 ga watan Disamban nan da muke ciki. Cikakken mai ba da rahoto Anas Al-Sharif. Haka zalika Anas Al-Sharif ya ci gaba da ba da labarin cewa akwai gawawwaki da dama na ƙananan yara a wannan yankin, domin wannan ita ce shaida ta farko da kuke gani a sama na ga mutum nan da gawar yaro yana tafi cikin ruwa. Wannan ita ce Yasmin Mani. Ta bayyana irin matsananciyar halin rayuwar da suka shiga na kaka na kayi a yankin nasu, wanda kaɗan daga cikin abin da take bayani: babu ruwa, babu abinci, sannan ba ga haka matsuguni ma wahala yake musu. By means the situation where lives, it is a monotonous situation that is they cannot describe it to the world. And still the displacement of the Gazan or from the Khan Yunis to somewhere else, they have lived everything that have more security for them, and now in their heart they have lived certainly this destination it is accepted and they let bygones bygones because Allah knows the best for them. Ta ɓangare na Sultan ni ma na ce Allah Ubangiji ya kawo muku mafita, sannan Allah ya ci gaba da tsare ku daga azzalumai. Amin ya hayyu ya qayyum.
Dan su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon. Dan Shop wani application ne da ke Play Store, ku je ku yi downloading, gashi nan ku ci gaba da siyan data.